Wannan sirri ga wanda yake son Allah ya wadata shi da arziki, arziki na mamaki. To ga sirri wanda insha Allahu mutum ya daure yayi wannan sirri zai sha mamaki. Wannan sirri mujarrabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib wa husna al-kawatim wa yustasqa al-ghamam bi wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa tagliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da haɗuwa a wannan channel namu mai albarka. A yau mun zo muku da wannan sirri, sirri mai tarin albarka, wanda dama na yi alkawari a bidiyon mu na baya akan zan kawo wannan sirri. Shine na duba da an kusa a shiga azumi, daga nan kuma akwai hidindimu a gaban mutane na sallah ne da wannan. To wannan sirri insha Allahu duk wanda ya yi alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam zai sami yadda yake so. Saboda wannan sirri ni na jarraba shi, wanda a bidiyon na baya har nake muku bayani, nake cewa lokacin da na yi na haɗa dai sirrin dai guda biyu ne, da wanda na saka a baya wani sirri na duk wanda bai kalla ba dai ya je kalla, wani sirri na Almalik, sunan Allah Almaliku. To wannan sirri, sirri ne na suratul Duha, sirri ne na suratul Duha. Kowa ya san suratul Duha tana da girma, tana da asirarai kala-kala, daban-daban, iri-iri, nau'i-nau'i. Na arziki, na samun arziki, jalabi na samun soyayyar mutum, jalabi akwai su dai kasa isu sosai masu ɗimbin tarin yawa, wanda kowa da ya san Alƙur'ani, sirrikan da ke ɗauke da Ƙur'ani. To ko bismillah ne aka tsaya kawai, gaskiya ba lallai a san abin da ake sirrikan da suka taru a cikin bismillah ba. Da za a ƙara shekarun da aka yi a duniya gaba ɗaya zuwa baya, a ƙara su an ninka, bara a ƙure sirrin da kalmar Allah ta ƙunsa ba gaskiya. To wannan sirri ba na manta lokacin shekaru can baya, in na ji mutane kafin in wannan sirrin, in na ji mutane suna cewa wai sun manta kuɗi, sun manta kuɗi ko aljihu ko menene, sai da suka zo ko za su yi wanki ko za su kai wanki suke tsintan kuɗi. To ni da yake lokacin na ƙari na gaskiya, sai ina ganin kamar abin ma kawai sun raina hankalin mutane ne, irin ya za a ce mutum ya manta kuɗi, dan ni ko ₦100 lokacin ban taɓa mantawa ba saboda wannan. To amma tun da na yi wannan sirri, tun da na yi wannan sirri, bayan na gama dai sirrin da irin wata ɗaya ne haka, to amma da fatahi ya fara zuwa, wallahi da fatahi ya fara zuwa ga harkan kuɗin ma sai da na gaji, sai da na fara gujan harkan kuɗin ma. Harkan kuɗin ma sai da na gaji. A nan na tabbatar da ana manta kuɗi, da gaske ana manta kuɗi. Sai na zo na ɗau riga zan saka ne ko zan wanke ko zan bayar a wanke, in na duba sai in tsinci kuɗi dumus a aljihu wanda na manta da su, ba na ta su, ban ma san da su ba. To alhamdulillahi, wannan sirri dole kowa dai da yanayin jalabin shi. Akwai wanda in yayi jalabi miliyoyin kuɗi ne, kowa da yadda yake Allah yake, kowa da yanayin jalabin shi. Wani in yayi miliyoyin kuɗi ne, wani kuma in yayi zaka ga kuɗi ƙanana ne. To daidai kowa da yanayin shi, da in arziki Allah ne yake raba shi, yake ba mu wanda ya so. To amma wannan sirri, sirri ne na suratul Duha. Sannan yana daga cikin keɓantattun sirrikan suratul Duha. Kuma yadda wannan sirri yake, suratul Duha ake karantawa ƙafa 40. Suratul Duha ake karantawa ƙafa 40 bayan sallar isha.
Zuwa kwana 40. Bayan sallar isha, kana idar da sallah, kai tasbihanka, kafin ka tashi a gurin ka zauna, kar ka yi magana da kowa, ka karanta wannan suratul duha kafa 40 zuwa kwana 40. Sannan duk lokacin da ka gama, duk ranar da ka gama wannan kafa 40 din, sai ka karanta wannan addu'a. Addu'an ita ce kamar haka: Allahumma ya ganiyu ya mugni agnini hatta la akafu ba'dahu faqar, wa hadani fa inni dallun, wa allimni fa inni jahilun. Wannan ita ce addu'an zuwa kwana 40, wanda insha Allah duk wanda ya daure wannan sirri zai sha mamaki insha Allah. Kamar da yadda na faɗa, kowa da yanayin jalabin shi, amma wannan sirri duk wanda ya daure ya yi, insha Allah zai ga fatahi ta inda yake tunani da ta inda ma baya zato, ta inda yake tunani ta inda baya zato. To amma kamar yadda na faɗa, wannan lokacin da na yi wannan sirri, na haɗa sirrika ne guda biyu nake a lokaci ɗaya, wanda ɗayan sirrin duk wanda ma bai kalla ba ya kalla, mun bar shi a baya. Dama shi wancan sirrin dama ake cewa har in fatahin ya fara shigowa, to shi dama na dawama ba shi da lokaci, kawai sirri ne wanda bai da wahala, ba an ce ga ƙayyade an mutum zai riƙe ne ta yi. To amma lokacin da fatahin shi ya zo ya fara zuwa, to tuni mutum zai ma manta da wannan. Tuntuni harkan kuɗi ma zai sa ya manta ma yana yin wani sirri ko wani wuridi saboda na neman jalabi. Allah ya samu dace, Allah ya karɓa addu'o'in mu. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.